Babbar Kotun Tarayya da ke birnin tarayyar Abuja ta yi watsi da ƙaran da hukumar EFCC ta shigar gabanta tana tuhumar tsohon gwamnan jihar Imo, Sanata Rochas Okorocha. Yanzu ku gyara zama domin jin cikakken rahoto dangane da irin abubuwan da suka faru da kuma dalilan da ya janyo hakan ya wakana. Da zargin da take yi mishi na yin almundahana da kuma yin sama da faɗi akan wasu laifukan da suka shafi almundahanar kuɗi. Hukumar ta EFCC tana tuhuman tsohon gwamnan da almubazzaranci da kuɗi da kuma amfani da ofishinsa ta hanyar da bai dace ba. To sai dai kotun ta bayyana yiwuwar da cewa wannan wani abu ne wanda ya kasance kamar tozarci dangane da irin abubuwan da hukumar shari'a ta ƙasa, wato babban kotun shari'a ta Najeriya, ta gabatar. Ta ce wannan tozarta shari'a ne da kuma yin wasu abubuwa da bai dace da kotun ba. Alƙalin kotun mai suna Yunusa Aliyu ta ce hukumar EFCC ta shiga da makamanciyar wannan a kan tsohon gwamnan babban kotun tarayya, wadda a cikin watan Disamba da ya gabata an yanke hukunci da yawan gwamnoni ba su ji daɗinsa dangane da irin abubuwan da yaka gudana a cikin kotun. Shi kuma tsohon gwamnan na jihar Imo, wato Sanata Rochas Okorocha, ya ce wannan ba komai ba ne sai dai kawai ana neman ɓata masa suna da kuma wasu zarge-zargen banza da hukumar take yi a kansa, wanda hakan kuma bai dace da irin ƙungiya ko kuma hukuma irin ta EFCC ba, domin kuwa kowa ya san su da hazaƙa dangane da irin yadda suke gudanar da aikinsu. Sai dai a wannan karo sun sami matsala a irin binciken da suka gudanar a kansa, domin kuwa bai taɓa yin amfani da ofishinsa ko kuma kujeransa don cin zarafin wani ko kuma cinye kuɗin wata hukuma ba. Da hakan ne yake ganin cewa wannan bai yi daidai ba, domin kuwa shi ma ba zai lamunci duk wasu abubuwa da su shafi irin wannan ba, domin kuwa hukumar ta yi hakan ne kusan domin don ta zubar da girmansa a idon duniya. A inda ya yi jan hankali da ita hukumar EFCC da ta yi hankali wajen gudanar da bincikenta, domin kuwa wannan wani abu ne wanda yake da matuƙar tasiri, domin kulawa da aiki shine yake ba da daman yin nasara a dukkan inda mutum ya shiga. Haka kuma tsohon gwamnan jihar Imo, Rochas Okorocha, ya yi wata muhimmiyar sanarwa lokacin da ya sami labarin watsi da ƙara da kotun nasa ta yi, domin kuwa wannan wani abu ne wanda yake da mahimmanci a gare sa, domin ya tabbatarwa da lauyansa cewa shi kamar yadda yake ji a jikinsa bai da wani laifi da gwamnati ko kuma wata ƙungiya ta EFCC za ta iya yin wani abu a kansa ko kuma tuhumar wasu abubuwa akan irin abubuwan da suka shigar na ƙara a kansa. Amma ya ce wannan bai zama wani abun alaƙaƙai ko kuma wani abun a zo a gani ba, domin kuwa duk mutumin da tauraruwansa ke haske dole yakan fuskanci wasu ƙalubale dangane da inda rayuwarsa ta dosa, domin shi kamar yadda ya ci gaba da zayyanawa, nasarori da yawa sukan bullo masa ta ɓangare da ɓangare. A inda ya zanta da manema labarai a nan birnin tarayyar Abuja jim kaɗan bayan fitowa daga kotun inda alƙali ya yanke hukunci dangane da watsi da shari'ar. Wannan shine kaɗan daga cikin irin abubuwan da ya faru a cikin kotun. Ku kasance tare da shafin Babban Masarauta domin jin cikakken rahoton nan ba da jimawa ba. Idan zuwanka wannan shafi zuwan shine zuwan farko, yanzu ka dangwala subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda da zarar mun ɗora.